من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 10 ga watan Rajab, hijirar babban jakadan Allah kuma babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1438, wanda ya daidai da 8 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2017. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a wannan babban masallacin na Juma'a wanda aka fi sani da masallaci AA Gwandu, inda muka saba gabatar da karatu a cikin wani daɗaɗɗen littafi, littafi mai matuƙar daraja a gurin malaman sunna, wanda ɗaya ne daga cikin littattafan nan shida da ake mataki da kutubu sitta, wato littafin Sunanul Mujtaba na Imamun Nasa'i. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin karatunmu. Ci gaba da karatunmu inda muka tsaya a wancan satin, wanda muna cikin kitabu solati. A wannan satin za mu tashi ne kan babi na 16 a cikin wannan littafin, daidai hadisi na 474 a tawa nuskar, inda malam yake cewa: babu adadi salatil asri fil hadar. أخبرنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا هشيم أخبرنا منصور بن زاذان عن الوليد بن مسلم عن أبي الصديق الناجي عن أبي سعيد الخدري قال كنا a cikin sallar az-zuhr qadara 30 ayatan, yana tsayuwa ne gwargwadon ka karanta aya 30, qadara surati sajada, kamar dai gwargwadon suratu sajada. Mun san suratu sajada aya 30 ce ko? To gwargwadon tsayuwar da yake yi, sai kasance idan ka cire ayoyi bakwai na suratul Fatiha, zai zama kaman aya 23 kenan ko? Kenan kamar Fatiha da aya 23. Sa'annan akwai addu'a ta buɗe sallah, du'a'ul istiftah, wadda annabi ke yi. Ba mamaki sai mu bata misalin gwargwadon aya ɗaya, sai kasance gwargwadon wanda ya tsayu ya yi Fatiha ya biyo ta da ayoyi 22 ne.
Wannan a cikin galibin lokaci. Amma idan Annabi ya waiwaya ya ga cewa irin su Abubakar ne da Umar suke bayan shi, baƙin da suke zuwa daga ƙauye ba su zo ba, to zo ka ga yadda ake sallah. Idan ka ga yadda Annabi ke sallah a wannan lokacin, to babu shakka za ka tabbatar da cewa ashe ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da zaratan mazaizai. Domin ko ɗaya zai yi, za ka kabbarta sallah, wani ya samu raƙuma ya soke wannan raƙumar, a feɗe raƙumar, a daddatse namanta, a rarrabe, a gama, mutum ya zo kuma ya alwala ya samu raka'a fari. Wanda yana cikin Sahihu Muslim. Ko kuma kamar yadda wani hadisi ya misalta, sai misalta muna da abin da hankalinmu ke iya gani a nan. Kamar misalin wanda zai tashi ne ya je nan zuwa ƙauyen mil 10 ƙasa, sa'an nan ya dawo. Idan ya dawo, ya je gida ya yi alwala, ya shigo masallaci ya samu raka'a ta fari. Ya bar masallaci an yi kabbara harma, ya je mil 10 ƙasa ya dawo, sa'an nan ya yi alwala, kuma sai ya ma biya inda iyalin shi, ya yi alwala, ya yi sallah, ya yi alwala, sa'an nan ya shigo masallaci ya samu raka'a ta fari. To idan ko akwai gama garin mutane haka waɗanda imanin su bai kai ba, dama Annabi ya karantar. Idan ire-iren waɗannan suna ciki waɗanda ake renon imaninsu, to sai a ɗan sassafta. To ciki an sassafta ne za a karanta tsayuwan ta kai gwargwadon aya 30 kuma tartilan, karatu Alƙur'ani na tartili. Annabi a cikin sallah bai haɗe aya biyu, da duk ya kai aya sai ya tsaya, ya kai wata aya ya tsaya. Har wasu malamai suka ce bai halatta kenan ka haɗa aya biyu game, domin Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Yadda yake kuma karatun Alƙur'ani a cikin sallah bai haɗa ayoyi biyu tare da juna. An fahimci wannan? Bisa ga wannan yake karantar da mu irin yadda ake so a samu natsuwa a cikin sallah. Cikin fa akwai gauga waɗanda suke zuwa da ƙauye, wasu ma munafukai ne ko? Waɗanda Allah ya riga ya faɗi. Sannan akwai waɗanda imanin bai shiga zuciyarsu ba. Qalatil a'rabu amanna, al a'rabu ashaddu kufran wa nifaqa. To cikin fa akwai munafukan da komai, amma kuma Annabi yake tsawaita sallah ta yi tsawo haka. Ya kai mu a waɗannan yinnan na kusa ga tashin duniya, lokutan da za ka ga sallar ana yin ta ne kurum, a shigo masallaci ka ga birin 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 an yi sallah an gama. Annabi ya ce za ka ga ma sahuhuwa 'yan ƙalila a cikin masallaci. Sana ana sallar mutane tsatsaye tare da zukata masu ƙin juna. Wancan lokacin idan musulmi suka yi tsayi aka jera sahu, to ba ka samun na hagu yana da wani abu da yake ji na baƙin ciki game da na dama. Musulmin suna tsaye masoya juna, tamkar abu ɗaya, tamkar uwa ɗaya uba ɗaya, haka suke. Wani ma ya fi son cuta ta same shi bisa ga ta samu ɗan uwan shi. To amma a yau Annabi ya ce za a yi ta sahuhuwan sallan, wancan yana can haƙe da wancan. Akwai wasu lokutan ma saboda wani dalili na duniya, dalilin kasuwanci ko dalilin siyasa ko dalilin wani abu, wani idan ya ga wani cikin sahu na farko sai yi baya ya dawo cikin sahu na biyu, bai jera sahu da shi saboda lalaci na zamani. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Fahazarna qiyamahu fi zuhuri, ya ce muka lissafe tsayuwar Annabi a cikin sallar azhar qadara 30 ayatan, gwargwadon ayoyi 30, qadara surati Sajada, shine gwargwadon kamar karatun suratul Sajada, fi raka'atayn al-ulayayn, a cikin raka'o'i biyu na fari, wa fil ukhrayayn, a cikin raka'o'i biyu na ƙarshe kuma, alan nisfi min zalik, suna akan rabi ga hakan, sai zama kamar aya 15 ko? An fahimci wannan?
Wasu malamai suka ce to ai Fatiha tana matsayin aya 7 ne, to ina waɗannan ayoyin takwas ƙarin tsayuwar? Shin tsaye zai yi shiru haka nan kawai ko menene? Ɓangaren malamai suka ce duka dai wannan yana cikin ƙarin tartili. Annabi yakan karanta alƙur'anin daki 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 daki, an gane? Inda wasu malamai suka ce a'a, ba mamaki akwai abin da annabi ke karantawa. An fahimci wannan? An samu Abubakar as-Siddiq al-Akbar a cikin sallar isha'i a raka'o'i biyu na ƙarshe na karantawa har da sura. Don haka suka ce ƙila dai annabi yana karantawa da sura, sai dai yar gajeruwa a cikin raka'o'i biyu na ƙarshe ɗin. Allah shine mafi sani, amma tun da bamu da nassi wanda ya fito ƙarara ya faɗi ya ce annabi ya karanta sura kaza ko kuma yana karanta sura a wannan gurin, sai mu tsayu ga abin da muka samu tabbaci. An fahimci wannan? Wahazarna qiyamahu fi raka'atayn al-ulayayn min al-asr, ya ce sai muka lissafi tsayuwar shi a raka'o'i al-ulayayn biyu ɗin nan na fari min al-asr na daga la'asar, ala qadri al-ukhrayayn min az-zuhri, suna a kwatankwacin daidai da na ƙarshe ɗin nan na azhar. Ashe an fi tsawaitawa ga azhar bisa la'asar ko? Raka'o'in la'asar fa na farko waɗanda ake karanta Fatiha da sura suna daidai da raka'o'i biyu na ƙarshe na azhar waɗanda ake karanta Fatiha kuru. To me ke faruwa a nan? Masu ganin cewa lalle raka'o'in nan biyu na ƙarshen azhar akwai sura suka ce to ai kun ga gashi daidai suke da biyu na farkon sallar la'asar waɗanda kowa ya sa ana karanta musu sura. An fahimci wannan? Wahazarna qiyamahu fi raka'atayn al-ukhrayayn, sa'an nan muka lissafe tsayuwar shi a cikin raka'o'in nan biyu na ƙarshe min al-asri na daga sallar la'asar, ala alan nisfi min zalik, suna akan rabin wannan, rabin aya 15 ko kamar aya 7 da rabi ko mu ce aya 7 tunda ba a karanta rabin aya ko, kun ga sai zama daidai kenan da karatun Fatiha kurum. An fahimci wannan? Haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka lissafe sallar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mala ci gaba da cewa akbarana Suwaid ibn Nasr, akbarana Abdullah ibn al-Mubarak an Abi Awana an Mansur bin Zazan an al-Walid Abi Bishr an Abi al-Mutawakkil an Abi Sa'id al-Khudri قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم في الظهر فيقرأ قدر 30 آية في كل ركعة، ثم يقوم في العصر في الركعتين الأوليين قدر 15 ركعة، 15 آية كم؟ ما يتي أخبرنا سويد بن نصر، يتي بابا مالبمو سويد bin Nasirin al-Jahdami ya ba mu hadisi, shi kuma ya ce akhbarana Abdullahi ibn al-Mubarak, babban malamin nan na hadisi Abdullahi dan Mubarak ya ba mu hadisi, an Abi Awana, shi kuma daga Abu Awana Waddah bin Abdullahi al-Yashkuri, shine cikakken sunan shi, an Mansur bin Zazan, shi kuma daga Mansur dan Zazan, anil Walid Abi Bishrin, daga Walid wanda yake baban Bishrin, an Abil Mutawakkil, shi kuma daga Abil Mutawakkil, an Abi Sa'idin Al-Khudri, daga Abu Sa'id Al-Khudri kala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya qumu fi zuhuri, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsayuwa a cikin sallar azhar, fa yaqra'u qadra 30 ayatan, ya karanta gwargwadon ayoyi 30 fi kulli raka'ati a cikin dukkanin raka'o'in. An fahimta? Babu shakka wannan hadisin shine wancan hadisin. Dole za mu kaddarta shi ya karanta fi kulli raka'atin, amma a nan yana nufin fi raka'atin al-ulayni, Saboda Abu Sa'id al-Khudri shi ya karantar da wancan, shi ya karantar da wannan. An fahimci wannan? Summa yaqumu fil asri, sannan ya tsayu a cikin sallar la'asar. Fil raka'atayn al-ulayayn, a cikin raka'o'i biyu na farko, qadra 15 ayatan, ya karanta gwargwadon ayoyi 15. An gane wannan? Mala ci gaba da cewa babu salatil asri fi safar. Akhbarana Qutayba qala haddathana Hammadun an Ayyuba an Abi Qilaba an Anas ibn Malik anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama salla adh-dhuhra bil Madina arba'an wa salla al-asr bi Dhul Hulayfa raka'atayn. Mala ce akhbarana Qutayba, babban malamin mu Qutayba bin Sa'id ya ba mu hadisi, qala haddathana Hammadun, shi kuma ya ce Hammadu bin Salama bin Dinarin ya ba mu hadisi, an Ayuba, shi kuma ya ce daga Ayuba as-Sakhtiyani, an Abi Qilaba, shi kuma ya ce daga Abu Qilaba, an Anas ibn Malik, shi kuma daga Anas bin Malik, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama sallar zuhra bil Madina arba'an. Yace tabbas annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sallaci az-zuhur a garin Madina arba'an, raka'o'i huɗu, wa sallal asr bi Zulhulaifa, sa'ana ya sallaci la'asar a Zulhulaifa raka'atayn, raka'o'i biyu. Me ake nufi a nan? A hali na zaman gida annabi ya sallaci az-zahar raka'a huɗu a garin Madina ko? Sa'annan ya kama hanya ya je Zulhulaifa. Zulhulaifa shine miƙatin mutanen garin Madina. Alhazai daga garin Madina za su yi wanka su ɗau harama ta aikin haji ko umra ko kuma ma'an a ainihin nan Zulhulaifa. An fahimci wannan? Wanda shine miƙatinsu. Annabi ya sanya miƙatoci ga mutane na yankuka daban-daban na duniya, inda a nan ne suke ainihin ɗauka harama ta ainihin aikinsu na hajji. To sai annabi a wannan yanayin yana a matsayin musafir ko sai sallaci raka'a biyu ga sallar la'asar, wanda a baya mai bayani wasu malamai suna ganin cewa wanda salatu safari ta kama ya cika sallah, sallar bata yi ba, inda wasu malamai suke ganin rangwame ne kurum aka yi, ka samu ka cika kuma ka samu ka yi sallah ta matafiyi. Suka fassara shi ga abin da zahirin wata aya a cikin Alkur'ani take nunawa, duk da yake hadisi Ummul Mu'minina Aisha yana nuna aya ba akan zahirinta take ba. Kuma ita ma Aisha da ta karantar da hadisin tana ganin cewa rangwame ne ita ko, wanda ya so yana iya ya cika sallar, wanda ya so yana iya ba zai cika ba, akan dai saɓani na malamai kuma waɗanda suke magabata na gari. Allah ya taimake mu. Malai ci gaba da cewa akhbarana Suwaid ibn Nasr qala akhbarana Abdullah ibn al-Mubarak an Haywata bin Shuraih qala haddathana Ja'far ibn Rabi'a anna Iraq ibn Malik haddathahu anna Nawfal ibn Muawiyah haddathahu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul: man fatatuhu salatul asri faka'annama wutira ahluhu, faka'annama wutira ahluhu wa malahu. Qala Irakun: wa akhbarani Abdullah ibn Umar annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul: man fatatuhu salatul asri faka'annama wutira ahluhu wa malahu. Qala fahu Yazid ibn Abi Habib. Malace akhbarana Suwaid ibn Nasr, babban malamin mu Suwaid dan Nasrin ya ba mu hadisi. Qala akhbarana Abdullah ibn al-Mubarak, ya ce Abdullah dan Mubarak ya ba mu hadisi, an Haywata ibn Shuraih, daga Haywata dan Shuraih. Qala haddathana Ja'far ibn Rabi'a, shi kuma ya ce Ja'far dan Rabi'a ya ba mu hadisi, anna Iraka ibn Malik haddathahu, ya ce tabbas Iraku dan Malik ya ba mu hadisi, ya bani hadisi, Anna Naufal ibn Muawiya haddasahu, cewa Naufal dan Muawiya ya bashi hadisi, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, cewa tabbas ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man fatathu salatul asri, wanda duk sallar la'asar ta kucce ma har lokacin la'asar ya fita bai sallace ta ba, to faka annama wutira ahlahu wa malahu, kamar wanda ya rasa iyalin shi ne da dukiyar shi baki ɗaya. Da za a wayi gari matanka da 'ya'yanka a samu kidnapper su kwashe su su tafi da su, baka sai inda suke ba. Haka ma dukiyarka gabaki ɗaya wani ya tasa ta gaba ya kwashe ya tafi. Ka zauna baka da dukiya baka da iyali, ya za ka ce a rayuwarka? Domin da ɗan uwanka ya kasance hannun wasu waɗanda ba a san ko ina yake ba, ya yi shekaru babu labarin shi, babu samata shi, to gwamma a ce ya mutu ka kai shi ka turbuɗe. Domin ko ka san mutuwa hanyar kowa ce ko? Tunda har Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bar duniya, sauran annabawa irin su Khalilur Rahman Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam suka bar duniya, manyan malaman musulunci sahabban annabi irin su As-Siddiqul Akbar suka bar duniya. Ka san da cewa wannan duniya ba gidan dawama ce ba ga kowa ko? Sai ka bar ma Allah. Fama yau a ce an ɗauki ɗanka an tafi da shi baka san inda yake ba, yana raye baya raye baka sani ba, a wani hali yake, a cikin wace irin rayuwa yake baka sani ba. Kun ga akwai ciwo ko? To ina ga a kwashe matan da 'ya'ya da iyaye da duk wani wanda yake ƙarƙashinka a kwashe a tafi da su, ba a san inda aka yi da su ba. Sa'an nan dukiyar a kwashe ta ba a san inda aka yi da dukiyar ba. Ya za ka ji ga rayuwarka? Domin ko duk wanda ya bari la'asar ta kuce mishi lokaci ya fita bai sallaci ta ba, to ayyukan shi ga baki ɗaya na lada an kwashe su, an tafi da su, ya rabu da su shi kenan. Man fatatuhu salatul asri faqad habita amaluhu ko? Hadisin Bukhari ne. Annabi ya ce wanda la'asar ta kuce ma yayi jinkiri da gangan ya bari har la'asar ta fita bai sallace ta ba, to alal haƙiƙa ya ɓata ayyukan shi baki ɗaya. Mu dubi irin wannan mu gani, ya ɓata ayyukan shi baki ɗaya. Ka ko ga gwamma ka rasa iyalai da kowa na duniya, aikin da zai cece ka a lahira ya zamanto ya wanzu gare ka ko? Bisa ga ayyukanka na duniya duka kai hasarar su, na lahira kai hasarar su, iyalinka na duniya na tare da kai. Iyalin da a yinin kiyama ma za ku la'anci juna. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mar'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Yinin da za ka so ma ka ɗauke su ka ba su a jefa wuta a fanshe ka a sa ka aljanna. Za ka zai fi sauƙi ma ka rasa waɗannan bisa ga ka rasa aikinka na lahira ko? Don haka ashe rasa sallar la'asar ba ƙaramin aiki ba ne. Shi yasa duk yadda annabi yake da kamewa wajen furta lafuzza, yana mai furta lafuzza na gari a koyaushe, kuma yana mai haƙuri a cutar da shi ya yi haƙuri. A lokacin gazwatu Ahzab, gazwatul Khandaq, sai da abin ya buwaye shi da kafirai suka shagaltar da musulmi ga baki ɗaya ga sallar la'asar sai da magariba ta yi. Annabi ya ce shagaluna anis salatil wusta, sun shagaltar da mu akan sallah mafificiya. Mala Allahu quburahum wa buyutahum nara, ya Allah ya cika kaburburansu da gidajensu da wuta. Duk abin da zai sa annabi ya yi irin wannan roƙon, kun san ba ƙarami ba ne. Kada mu manta shine annabin nan fa da mutanen Ta'ifa suka riƙa jifa da duwar watsu, suka kwankwatsa ƙafafuwan shi suna jini. Aka aiko mala'ika Jibril da mala'ikin duwar watsu, ya Rasulallahi ka bari a ɗauki manyan duwar watsun nan a kife mutanen Ɗa'ifa da mutanen Makka da su gabaki ɗaya su halaka. Annabi ya ce ya Allah ina fatar a yi musu rangwame, ba mamaki nan gaba cikin tsatsinsu a samu waɗanda za su yi addinin Allah.
Lokacin da annabi yake faɗin haka, duk da mala'ika Jibrilu da ba ɗan adam ba sai da ya mamaki irin hankurin annabi, ya ce laƙar sadaƙar lazi sammaka ra'ufar rahima. Allah da ya sanya maka suna ra'ufur rahim yayi gaskiya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. To manzon da ya aikata haka ne fa shine ke cewa mala Allahu quburahum wa buyutahum nara shagaluna ani salatil wusta. Ashe rasa sallar la'asar ba ƙaramin al'amari ba ne ko? Qala Irakun, Malik ya ci gaba da cewa ɗaya daga cikin marwaitan hadisi wanda ake kira Iraku ɗan Malik ya ce wa akhbarani Abdullahi ibn Umar, haka ma Abdullahi ɗan Umar ya bani labari, ya kulu yana cewa man fatat salatul asri faka annama wutira ahlahu wa malahu. Yace wannan hadisin ba daga Naufal ɗan Mu'awiya kaɗai ya ji shi ba, Iraku ɗan Malik ya ce ya ji shi daga Abdullahi ɗan Umar. An fahimci wannan? Abdullahi ɗan Umar shi ma yana ambata lafazi irin wannan, wanda duk la'asar ta kucce ma to faka annama wutira ahlahu, kamar ya rasa iyalan shi ne wa malahu da dukiyar shi baki ɗaya. Mala ya ce khalafahu Yazid ibn Abi Habib, ɗaya daga cikin waɗanda suka ruwaito wannan hadisin wanda ake kira Yazidu ɗan Abi Habib ya saba mishi wajen ruwayar wannan hadisin. An fahimci wannan? Wane ne wannan Yazidu ɗan Abi Habib? Ga hadisin shi nan tafi, shine hadisin da za mu karantawa, zaka ji da sabawar ta zo insha Allahu ta'ala. Malik ci gaba da cewa akhbarana Isa ibn Hammad Zugba haddathana Lais an Yazid ibn Abi Habib an Irak ibn Malik annahu balagahu anna Nawfal ibn Muawiya qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul min as-salatu salatun man fatathu faka annama wutira ahlahu wa malahu. Qala Ibnu Umar sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul hiya salatul asri. Khalafahu Muhammad ibn Ishaq. Mala ya ce babban malaminmu Isa ɗan Hammad wanda ake malakabi da Zuguba ya ba mu hadisi. Haddasana Lais, shi kuma ce Laisu bin Sa'id ya ba su hadisi. An Yazid ibn Abi Habib, shi kuma ce daga Yazid ɗan Abi Habib. An Iraq ibn Malikin, shi kuma ce ya ji daga Iraku ɗan Malik. Annahu balagahu, cewa labari ya same shi. Ruwayar farko idan muka duba za mu ga Ja'afar ɗan Rabi'a shi ya ruwaito ga Iraku ɗan Malik ko? To a nan kuma ɗan ajinsu wanda ake kira Habibu ɗan Yazid ɗan Abi Habib ya saba ma ainihin Ja'afar ɗan Rabi'a. Ya ruwaito wannan hadisin daga Iraku ɗan Malik cewa annahu balagahu, labari ya samu Iraku ɗan Malik. An gane? Labari ya same shi, ba a ambaci kuma wanda ya bashi labarin ba. An gane? Anna Naufal ibn Muawiya, ta cewa Naufal ɗan Muawiya kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa minas salati, daga cikin salloli, salatun, akwai wata irin sallah mai daraja, man fatatuhu, duk wanda ta kucce ma, to faka annama wutira ahlahu wa malahu, haka yake kamar ya rasa iyalan shi da dukiyar shi baki ɗaya. Qala ibn Umara, ya ce sai dan Umar ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa hiya salatul asri, ita ce sallar la'asar. An fahimci wannan? Kun ga wannan ruwayar ta Yazidu ɗan Abi Habib daga Iraku ɗan Malik ta saba mu waccan ruwayar ta Ja'far ɗan Rabi'a daga Iraku ɗan Malik, duka 'yan aji ɗaya ne. To shi ma wannan Malik ya ce khalafahu Muhammadu ibn Ishaqa. Muhammadu ibn Ishaqa a tashi ruwayar shi ma ya saba ma Yazid ɗan Abi Habib.
Ya ruwayar Muhammad ɗan Ishaqa take? Sai malam ya zo da ita, ita ce ruwaya ta gaba. Malam ya ce akhbarana Ubaidullah ibn Sa'ad ibn Ibrahim bin Sa'adin qala haddathani ammi qala haddathani abi an Muhammad ibn Ishaq qala haddathani Yazid ibn Abi Habib an Iraq ibn Malik qala sami'tu Nawfala bin Muawiyah yaqul salatun man fatatuhu faka'annama wutira ahlahu wa malahu. قال ابن عمر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هي صلاة العصر. ما يتي أخبرنا عبيد الله بن سعد بن إبراهيم بن سعد, yace babban malaminmu Ubaidullahi dan Sa'ad dan Ibrahim dan Sa'ad ya ba mu hadisi. Qala haddathani ammi, yace ammina ya ba mu hadisi. Qala haddathana abi, shi kuma yace babana ya ba mu hadisi. An Muhammad ibn Ishaqa, shi kuma daga Muhammad ɗan Ishaqa. Qala haddathani Yazid ibn Abi Habib, shi kuma yace Yazid dan Abi Habib ya ba mu hadisi. An Iraq ibn Malik, daga Iraq dan Malik. Qala sami'tu Nawfal ibn Muawiyata, yace naji Nawfal dan Muawiya, bai ce balagahu ba ko? Yaqulu, yana cewa salatun, wata sallah ce mai girman daraja wadda man fatathu, duk wanda ta kucce ma, to faka annama wutira ahlahu wa malahu, kamar wanda ya rasa dukiyar shi ne da iyalin shi baki ɗaya. Qala ibn Umara, yace sai dan Umar yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hiya salatul asri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce sallar la'asar. Don shi ne a lokacin Annabi munafukai ana gane su matuƙar ganewa ga sallata sallar la'asar. Anas ɗan Malik ya ce ɗayansu yana zaunawa ya ruƙubu shamsa, yana ta kiwon rana har sai rana ta tazayyafa lil gurubi, ta ɗan sunkuya tana batun faɗuwa, sai ya miƙi ya kama Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, nan da nan ya gama sallah. Ya ce siffa su la yazkuruna Allah illa qalila, ya miƙe cikin sallar gaggawa ake ta yi, ba a ambaton Allah face ambato ɗan ƙalilan. Wanda a lokacin Annabi ta haka ake gane munafukai. Kun kuga da za a aza wannan criteria a ce za a biɗi munafukai a yau, da ya subhanallahi, ƙalal ne daga cikin mutane za su kubuta ko? Mu dubi yadda na jiya suke ta aiki na gari, sai ka ce aljanna su daban tamu daban. Mu kiyaye fa aljannan nan fa tare da su za mu gogayyarta. Gobe kiyama fa za a ce a fitar da rabon aljanna da na wuta ko? Cikin kowane mutum 999,000 su ne rabon wuta, mutum ɗaya ne rabon aljanna. Shi idan muna yadda muke yi a yau, ya muke zaton mu shiga ciki ya aljanna? Alhalin kasancewar na jiya suna aikata irin aikin da suke aikatawa. Mu dubi irin yaƙe-yaƙen da suka yi tare da Annabi, mu dubi irin yaƙe-yaƙen da suka yi bayan wucewar Annabi, mu dubi irin su Barra'u bin Malik lokacin yaƙin Musailama bin al-Habib al-Kazzab, wanda ya ce a ɗauke shi a jefa shi, sun rufe gate na gari, sun samu tsara, ya ce to ku ɗauke ni ku jefa ni, idan kuka jefa ni can su sara in sara, su buga in buga, har in samu in buɗe muku ƙofa ku musulmi ku shiga, domin sojojin Musailama sun shige cikin wata gona da yake da ita wadda kewayayya ce, babu ta inda za a shiga, an kewaye ta da bango mai tsawo wadda yake cewa ana kiranta Hadiqatul Rahmani, maimakin masallaci Annabi, ita ce masallaci gare shi. Aka ɗauki aka ce haba ya kai Bara'u, kana so a jefa ka ne zuwa ga mutuwa nan take yanzu? Mutuwa ce fa, suna nan fa tsare da kofan nan. Ya ce ku ɗauke ni ku jefa ne, rayuwa ta mi mai na zo da shi duniya balle in kiyo. Ya ce ku jefa ni mana, su sara in sara ma in mutu in shahada, ai na yi nasara. Aka ɗauke shi aka jefa, a sara ya sara har ya buɗe gambun, musulmi suka shigo, wanda ta nan ne aka kashe Musailama bin al-Habib al-Kazzab. Mu dubi irin wannan imanin. Anas ibn Nadir Ya ce wallahi ina jin ƙamshin aljanna a bayan dutsen can na Uhudu, wa rabbin nadri, wa rabbin nadri, ina rantsuwa da ubangijin mahaifina annadar. Ya sheƙa shi ma kai ne arna su sara ya sara, shi wallahi aljanna yake hange. Allah ya gwada mishi aljannar gata, don haka ba wani abu yake gani na duniya ba. Khalid bin Walid yake faɗa ma arna, ya ce na zo muku da mutane da runduna ta sojoji, yadda kuke so ku rayu a duniya su haka suke so su mutu. Duniyar wallahi ba bakin komai take gare su ba. Ɗayansu zai shekara 40 bai aza wata shimfiɗa ya kwanta ba, takalmin shi shine filon shi, kwance ke bisa yashi. Duniya da abin da ke cikinta ba bakin komai ba ne gare su. Kuma suna koyi ne da ubangidansu, babban malaminsu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ci gaba da cewa babu salatil maghribi. أخبرنا محمد بن عبد الأعلى قال حدثنا خالد قال حدثنا شعبة عن سلمة بن كهيل قال رأيت سعيد بن جبير بجمع أقام فصلى المغرب ثلاث ركعات ثم أقام فصلى يعني العشاء ركعتين ثم ذكر أن ابن عمر صنع بهم مثل ذلك في ذلك المكان، وذكر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صنع مثل ذلك في ذلك المكان. Malaci babu salatil maghribi, babin sallar magariba. Yace akhbarana Muhammad ibn Abdul A'la, babban malaminmu Muhammad dan Abdul A'la ya ba mu hadisi. Qala haddathana Khalid, shi kuma ya ce Khalid ya ba mu hadisi. Qala haddathana Shu'ba, shi kuma ya ce Shu'ba ya ba mu hadisi. An Salama ibn Kuhailin, shi kuma ya ce daga Salama dan Kuhail. Qala ya ce ra'aitu Sa'id ibn Jubair, ya ce na ji babban tabi'in nan da ake kira Sa'id bin Jubair, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai, wanda wasu malamai suna lissafa shi a cikin mujabud da'awa, waɗanda da sun ɗaga hannu sun roƙi Allah, Allah ya karɓa. Mutane ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe su saboda tsalkin zuciyarsu da kuma tsalkin ayyukansu. Da sun ɗaga hannu sun ce ya Allah mun roƙe ka kaza, sai Allah ya karɓa. Wanda ya samu wata taƙaddama tsakanin shi da Hajjaj bin Yusuf al-Saqafi, wani azalumin basaraki. Hajjaj ya ce aje a kamo mishi Sa'id bin Jubair, ya ce wanda duk ya kamo shi da rai ya kawo daga cikin bayi na ‘yanta shi, haka ma wanda ya kawo mini gawar shi na ‘yanta shi. Aka daza bayi suka fantsama cikin dazuzzuka suna nema. Can suna tafiya fa cikin wani daji, sai suka kai ga wani ɗakin ibada na wani malamin Yahudu. Suka tambaye shi, ya ce, oh, ya ce lalle akwai wani bawan Allah can cikin daji a haka yana can salloli kawai yake ta yi. Suka je har gurin suka zo da Sa'id bin al-Jubair. Sun kawo bakin ɗakin ibadar wannan malamin na Yahudu, sai ce musu ku rugo ku shiga, ai tsakaninku da gari akwai tafiya mai nisa, akwai da zakoka da damisoshi da sauran dabbobin dawa masu yawa waɗanda idan kuka ce za ku wuce, gashi mareci ya yi, lokacin magariba ya yi, to idan kuka ce ku wuce babu shakka da ku da shi ɗin duka za su halakar da ku. Daga ji a yi musu batun mutuwa sai jikinsu ya ɗaurawa, sai suka ruga suka yi cikin ɗakin ibadar mutumin nan. Sayidu ya tsaya, suka ce ka zo mu je da kai mana, ya ce a shi ya tsaya nan. Suka ce ka tsaya kai mi nan ka gudu, ya ce a shi ai bai ba zai gudu ba, yana masa rantsuwa da ubangijin shi ba zai je ko ina ba. Suka ce to baka gani ana faɗa maka zaki da sauransu, ya ce a zaki Allah na ke tsare ni da gare shi, ku je kawai ku ɓoye gon abin da ke iya tsare ku. Suka shiga suka rufe, ya tsaya nan yana ta sallah, sallah kawai yake ta yi har gari ya waye. Suna can suna o da ko mu tsinci kan shi mu kai sarki ko mu tsinci kafafun shi.
Ko menene, sun riga sun yanke hukunci an halakar da shi, saboda suna jin kukan dabbobin dawa gewaye da ɗakin. Su ji wanga dabba ta yi kuka, su ji ana bugun wannan, ana birin birin can, ana buge-buge haka. Ko da suka fito sai suka tarar da shi yana ta sallah. Suka diba iya ganin su gawawwaki na dabbobin dawa. Can ga wani ɗan zaki can, can ga damisa can, can ga kura can, can ga ɓauna can, ga su kwakwance sun mutu. Ga wani ƙaton zaki kwance yana kallon Sa'idu bin al-Jubair, shi kuma Sa'idu na sallah. Allah ya wakilta wannan zakin ya yi mishi faɗa da duk abin da ya zo wanda zai taɓa shi. Daga ƙarshe zaki ya tashi ya karkaɗa bindin shi, ya godiya ga Sa'idu, ya kama hanya ta daji ya wuce. Suka ce to wallahi ba za mu kai ka wajen sarki ba, mun san azzalumi ne kai ko mutumin kirki ne wallahi. Ya ce wallahi sai kun kai ni wajen sarki ne ku. To ku dubi mutanen kirki. To wannan Sa'id bin Jubair shine muke karatun hadisin shi, cewa Salama ɗan Kuhaili ya gane shi bi jam'in. Ina ne jam'in? Ina wanda suka yi karatun aikin haji? Muzdalifa ne ko ku Arfa? Eh? Ya gan shi bi jam'in, to garin Muzdalifa. An fahimci wannan? Aqama, yayi iqama, fa sallal magariba, ya sallaci magariba salasa raka'atin, raka'o'i uku. Kun ga ita ba a kasarunta ko? Summa aqama fa salla ya'ani al-isha'a. Sa'annan ya miƙe yayi sallah, yana nufin sallar isha'i. Raka'atayn, ita raka'o'i biyu. Kun ga ita ana kasarunta kenan. Summa zakara, sa'annan ya ambata annabna Umara sana'a bihim misla zalik, cewa tabbas ɗan Umar ya aikata kwatankwacin haka gare su fi zalikal makani, a wannan bagiren. Wa zakara, ya ambata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sana'a misla zalik, cewa manzon Allah shi ma ya aikata kwatankwacin haka fi zalikal makan, a wannan bagiren. Manzon Allah ya aikata, ɗan Umar ya aikata, shi kuma Sa'id bin al-Jubair ya aikata, shi kuma Salama ɗan Kuhaili ya ruwaito ko? Babu fadli salatil isha. Akhbarana Nasr ibn Ali bin Nasr an Abdul A'la qala haddathana Ma'mar an az-Zuhri an Urwata an Aisha qalat a'tama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil isha'i hatta nadahu Umaru radiyallahu anhu nama an-nisa was-sibyan فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إنه ليس أحد يصلي هذه الصلاة غيركم ولم يكن يومئذ أحد يصلي غير أهل المدينة. Malaci babu fadli salatil isha'i, babin falalar sallar isha'i. Menene girman sallar isha'i? Mun san akwai hadisai da dama da suka zo game da ita ko? Wanda wani hadisi har yake nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi ma masu tafiya cikin duhun dare zuwa yin sallah bushara cewa suna da haske cikakke a gobe kiyama. Idan an tashi yinin kiyama wani duhu zai lulluɓe mutane lokacin da ake hawa gada ta siraɗi. A wannan lokacin mutane suna firgice, ga annabawa bakin gabar wannan gada ta siraɗi kamar flyover ce, ga annabawa suna tsatsaye gefe suna ya Allah ka kiyaye, Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allah ka kiyaye, Allah ka kiyaye. Ga gada da tsananin duhu, Annabi kuma ya ce ga gadar wadda take silili, hiya adakku min sha'ari, tafi silalan gashi zama silili, wa ahaddu min saifi, kuma tafi takobi kaifi. Sa'an nan ga ta kuma an zuba mata wani abu kaman guru haka mai yauƙi wanda da ka taka sai ka darje. Sa'an nan a ƙarƙashinta kuma akwai ƙugiyoyi waɗanda ake jefuwa, da an jefo su sun riƙo wuyanka sai a jawo, ko su riƙo ƙafarka sai a jawo a jefa ƙasan ta wutar jahannama ne, wanda ya faɗa ba zai fita wutar nan ba har abada. Kuma wa in minkum Illa wariduha. Ko babu wani daga cikin ku wanda yake ragewa face sai ya ratsa wannan gadar. To amma idan akwai haske da dama ko, to waɗanda ke fita sallar asuba da kuma sallar isha'i fi zulumatin laili, cikin duhun dare, su miƙe su tafi, to a wannan lokaci Allah zai yada musu. Za su ga nuruhum yas'a baina aidihim, haka Allah zai yada musu. Annabi ya ce za ka ga wasu sun miƙe suna tafiya, wani kamar walƙiya sai ga an tsallaka da shi, sai waiwaya ya ga ga wuta can baya ne, ga gada, ya aka yi ma shi bai sani ba. Wani kuma kamar dan ƙwararren doki haka zai bi fil sai ga ya tsallake. Wani kuma zai bi gadan yana tafe, ya faɗa nan, ya sake lankafuwa ya riƙe nan, yana takawa sai ya darje har ya tafi, sai ya laƙe ƙafafuwan shi ga jikin siraɗin kuma ya sake, ya sake, haka yake tafiya haka har ya kai ƙarshe. Yana kai ƙarshe, ko da yake waiwayawa sai ya dibi siraɗi, ya dibi abin da ke cikin ce alhamdulillahi allazi najani anin nari. Alhamdulillahi allazi najani minan nari ko ya ce ina godiya da Allah wanda ya tsirar da ni daga wuta. Wani kam yana takawa zaka ji ya fada, wani sai ya tai ya tai ya kusan kai rabi ya fada, haka mutane. To mai sallar isha'i shi kam yana da wannan bisharar. Annabi ya ce to a yi bishara ga duniya, kowa ya ji mai sallar isha'i da sallar asuba ya taka ya tafi cikin duhun dare, to yana da wannan darajar. Allah maɗaukin sarki ya samu a cikinsu. To shine malai ya ce akhbarana Nasr ibn Ali bin Nasrin, babban malamin mu Nasru dan Ali dan Nasrin ya ba mu hadisi, an Abdul A'la, shi kuma daga Abdul A'la, qala haddathana Ma'amarun, shi kuma ya ce Ma'amarun ya ba mu hadisi, an Zuhri, daga Imamu Zuhri, an Urwata, shi kuma daga Ibn Shihab, daga abin nan Urwatu ibn Zubair. Wancan Imamu Zuhri Muhammad ibn Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah ibn Shihabin az-Zuhri, shi kuma ga Urwatu ibn Zubair bin al-Awwam, an Aishata, daga Aisha, qalat ta ce atamma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil isha'i, manzon Allah ya dufanta ga sallar isha'i. Dama sallar isha'i an fi son a jinkirta yinta, ta yadda da an gama ta babu sauran majalisa ta fira, sai kowa ya shige. An fahimci wannan? Wani dare da annabi ya jinkirta isha'i, dare ya yi sosai, sai ya fito ya ce innahu lawaqatuha, wannan shine lokacinta da Allah ya fi so a yi ta. Ya ce laula an ashukka ala ummati, ba don kada in tsananta ga al'ummata ba ma da na ce kowa ya riƙa sallatar ta wannan lokacin. To kun ga akwai wanda ke da saurin bacci ko? Kun ga shi kuma zai cutu wani lokaci. To amma an fi so dai a jinkirta ta ɗin, don shi ne ma har ake kiranta salatul atama. An fahimci wannan? To a nan annabi ya yi duhunta, wato ya yi dare da sallar ainihin ta isha'i din. Shine a tama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil isha'i, manzon Allah ya yi dare ga sallar isha'i. Hatta na dahu Umaru radiyallahu anhu, har sai da Umar ya kira shi. Sahabbai an taru ana ta jira dai, ba mamaki a ƙarfe 9 dare ta wuce, 10 ta yi ta wuce, 11 ta yi ta wuce, an cimma 12 dare. Ba mamaki an diba an ce ai 12:30 mata kusa, annabi bai fito sallar isha'i ba. Ya ake ciki? Sai Umar ya ce to ku bar ni, ku wakilta ni ga wannan. Sai Umar ya yi tsaye, gashi mutum jalidun mai ƙarfi ko, sai wani irin kira wanda ya sa manzon Allah yana cikin gida ya ji. Hatta na dahu Umaru radiyallahu anhu, har sai da Umar ya kira annabi, Allah maɗaukin sarki ya ƙara musu yadda, cewa naman nisa'u wasu biyan, ya ce ya Rasulallahi, ya manzon Allah, naman nisa'u, mata fa sun yi bacci, wasu biyana da ƙananan yara, domin duka an kwashe ana masallaci da mata da maza duka lokacin annabi ana halartar salloli ko. Fakharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi na jin haka sai ya fito. Faƙala, sai ya ce innahu laysa ahadun yusalli hadha salata gairakum. Ya ce wallahi Babu a bisa doron ƙasa wasu waɗanda suke sallatar wannan sallar faɗin duniyar nan gairaku in ba ku ba. Walam yakun yawma izin, shi na yake cewa a wannan ainihin lokacin ko falam yakun ahadun, babu wani ɗaya daga cikin mutane da ya kasance yusalli gaira ahlil Madina, wanda yake sallah in ba mutanen Madina ba. Duk duniya babu inda ake haɗuwa a yi sallah in ba garin Madina ba a wannan lokacin. An gane wannan? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Ana gwada mini lokaci. Ba mu da lokacin karanta babi na gaba ko? Eh? Mu rufe da ita ko? Na ganin zaifi. Tambayar ita ce, alajikan malam, menene hukuncin wanda ya ce ma matashi idan kin fita ba da aure na ba, kuma sa'an nan matar ta fita ɗin? To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Babu shakka dai yin wata magana ka sanya ta sharaɗi akan aurenka yana daga cikin abubuwa waɗanda aka kyamata. Ka biɗi wata kalma ta horo ka yi amfani da ita zai fi, domin aure ba abin wasa ba ne ko? Ko da wasa ka furta saki fa saki yayi. Akwai abubuwa uku waɗanda gaskiyarsu gaskiya ce, kuma ko da wasa aka yi su sun zama gaskiya, wanda saki yana ciki. Don haka mutum kada ya sanya auren shi ya kasance rataye ga wani sharaɗi, idan kika aikata kaza babu aure, idan kika aikata kaza menene. Sai dai a kiyaye fa, wannan ba ina nuna cewa abin da da aka yi tafiya akan shi cewa gaskiya ba ne, domin can da Hausa muna da wannan fahimtar cewa wai duk da shiga kai cikin rufewa ka ɗauko damin hatsi sai ka miƙa wa matarka ta riƙa, ka ce ke riƙa, ta ce na riƙa, in saki ta ce saki, ka ce na saki, wa shi ke na aure ya mutu. To ba haka lamari yake ba. Sannan da yawa daga cikin mata suna da taurin rayuwa, wadda ta ji an ce mata idan kika aikata kaza ba da aurenki ba, in ban da hali na ƙarancin hankali me zai sa ta aikata wannan abin? Wanda sai ta kammala abin kuma sai ta dawo ta diba ta ga irin mummunan aikin da ta aikata, daga ƙarshe ta dafe kai ta koma 'yan koke-koke ko? Za ka ga da yawa mace ta zo ta ci ƙwallon mijinta, sai ka sake ni, wallahi sai ka sake ni, kaza kaza, ta yi ta faɗa. Wata ta rufe shi cikin ɗaki ya yi ni cikin ɗaki, ba zan buɗe ka ba sai ka sake ni. Randa ya gaji wahala ta kai mishi makura ya buɗe baki ya ce ya saki ko ya miƙa mata takarda. Wani ma fa da ya tashi takarda ya rubuta, bata ko iya karanta takardar ba, ta rufe shi cikin ɗaki. Yana abu ya ce to buɗe ga takarda, ta ce a yi hannu-hannu. Aka yi hannu-hannu, ta buɗe, ya zura mata takarda ta ƙarƙashi, ta riƙa takarda, tana riƙa takarda, ana buɗewa sai ta dafe kai tana wayo ita Allah ta bani ta lalace. Sai ta kwashi takarda ta yi gida, wayo ita Allah ta bani ta lalace, wani ya bata takarda. Ko da aka buɗa aka karanta, waɗanda suka iya karatu, wance ke ji tsoron Allah, Ki san darajar aure kuma ki san darajar mijinki. Haka ne ya rubuta. Sai ga ta ta dawo murmushi da dariya. A wannan daren sai da ta dafa wani abinci ta aika wa mijin fa. Ita ce fa tun safe ta tsare shi har marici cikin ɗaki, ta hana mishi fita, ta rufe, tana waje yana ciki. Wallahi sai ku duba ku gani. Don haka mata ku dina marmarin saki, wallahi ba alkhairi ne gare ku ba. Sannan kuma mazaizai a ji tsoron Allah. Annabi ya ce ku zauna da matanku zama na alkhairi. Ba za ka iya miƙar da mace ta bi bisa ga abin da kake so ta bi ba. Annabi ya ce an halicce su ne daga awaza, kuma awaza mafi karkacewa ta sama ko? Idan ka je garin ka miƙe ta shine za ka karya ta. Menene karyewar? A hadisi aka ce shine saki. Babu macen da za ka miƙe. Tunda mata suka tsara annabi, ya Rasulallahi sai ka ƙara mana kuɗin cefa ne, ya manzon Allah kaza kaza, suka tsara annabi suka sa ya tsakiya, suka take mai gidan wuta. To kai asuwa awa mata da suka wa annabi haka, kai awa da ba za a yi maka ba. An fahimci wannan? Haka ma mata annabi sai mitin suka aiko Ummu Salama, ya Rasulullahi ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. Annabi fa shugaban masu jin tsoron Allah ga baki ɗaya, an ce mishi ka ji tsoron Allah, to ya rage? Kun ga yadda al'amarin sa yake ko? Annabi ya ce lau ahsanta ila ihdahunna dahara, da za ka kyautata ma ɗayarsu tsawon zamani, sun mara'at minka ma karahu, sa'annan ta ga abin da take kyama take ƙi gare ka, laqalat ma ra'aitu minka khairan qattu, da ta ce ban taɓa ganin alkhairin ka ba da ɗai. Wani malami ya ce da za ka daka mata ruwa ta sha, ka tankaɗa mata iska ta shaƙa, ka ludda mata ƙwai ta ci, ka goya ta, sannan gobe ta hangi abin da ba ta so guda gare ka, da ta buɗe baki ta ce ban taɓa ganin alkhairin ka ba. Don haka sai an haɗa da haƙuri, a bar jefa sharaɗi ga ainihin tabbatuwar aure. Ya ku maza, ya ku masu imani, mu daina yin wannan, mu sa wani sharaɗi na daban, amma mu bar jefa wannan. Da za ka ce idan kika fita sai na miki kishiya, to da zai fi. An fahimci wannan? Zan rufe da wannan misalin. Wani mutum ne mai yawan bugun mata. Wata rana matar shi ta yi mishi laifi, ya kama ta yana ta duka, ihu ta kai har dai wani daga cikin abokanin shi ya zo wucewa ya ji ana ihu cikin gida, sai ya rugo, hankalin shi ya bugu, sai ya afka cikin gidan. Ba mamaki agaji ne ake nema. Yana zuwa sai ya tarar da shi yana bugun mace. Sai jiki ya yi sanyi, sai ya jawo shi, wane ya me yasa kake haka? Wa ya ce maka ana bugun mace? Kaza kaza kaza, ne mishi faɗa. Sai ce ka idan ta maka laifi ba bugu akai ba, da duk ta komai maka laifi kai mata kishiya. Tana ja haka ta ce in da har ta saki jiki, sai ta jawo shi ta ce kai ci gaba da buguna. Ta ce ita bugu. To a riƙa sa wani sharaɗi na daban. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.